Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. Bidiyo na wannan sati kuma zan yi muku bayani ne akan yadda ake gyara hoton, ko kuma in ce yadda ake ƙara ma hoto colour. A misali, ka ɗauki hoto sai kuma kalon bai ma kyau ba. To insha Allah ka kalli wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe, za ka ga yadda za ka ƙara ma hoto colour ta hanyar amfani da application ɗin PicsArt. Kwanaki da suka wuce akwai tutorial da na ɗora akan application na PicsArt da yadda ake gyaran hoto. Idan har kai baka nan aka wuce ka a wannan bidiyon, ina shawartan ka da ka koma bidiyoyin mu da baya da suka wuce, ka je ka zauna ka kalli wannan tutorial da suka wuce na yadda ake gyara hoto na PicsArt. To bari mu je mu fara buɗe application ɗin PicsArt, sai mu gwada ƙara ma wani hoto colour ku gani. Da zaran ka buɗe PicsArt ɗinka, zai kawo wannan page, skip. Sai mu cancel, add new, sai mu taɓa wannan hoton. To wannan hoton yanzu idan muna so mu canja masa colour ko kuma ƙara mishi colour yayi kyau, abu ne mai sauƙi application ɗin PicsArt. A ƙasan nan kun san dai wannan abubuwan suna jawo, a bidiyo na baya da ya wuce na muku bayani a kansu, saboda haka yanzu ba sai na muku bayani ba. To abubuwan ƙasan nan za mu amfani da wannan tools ɗin. Na taɓa tools, akwai inda aka rubuta adjust, wannan waje da kuke gani. To adjust ɗin za a buɗe. Daga nan sai ka ji abubuwan ƙasan nan, ka je inda aka rubuta temperature kenan. Wannan abun kana taɓa shi sai ka cika wannan abun zuwa ƙarshe. Kana kawo shi zuwa ƙarshe, akwai inda kuma aka rubuta saturation kamar wannan kuke gani. Shi ma za ka ɗan ƙara kaɗan. To a halin yanzu in kun kula kun ga wannan hoton kalon shi ya sauya sosai, ba kamar na ɗazu ba, ba kuma kamar yadda muka same shi ba. Za ku iya saving na hoton da zaran kun canja kalon shi yayin da kuke so. Go save to gallery. Ya yi saving wannan hoto a cikin gallery. Sannan idan muna so za mu iya ƙara canja shi zuwa wani colour daban. Yanzu wannan shi ne na asali, ga kuma wanda muka canja. Kun ga akwai bambancin colour tsakanin su. To wannan shine original na asali wanda muka canja ma colour. Bari mu sake zuwa mu canja masa wani colour daban ku gani. Idan mun sake shiga tools, adjust, akwai hue, wannan abun bari ƙara shi kaɗan. Kun ga wannan ma wani salo ne na wani style ɗin gyaran hoto na daban wanda idan mun yi okay, saving. Kun ga wannan shi ma wani style ne daban na gyaran hoto, ko kuma in ce na wani ƙara ma hoto colour. Bari to mu sake ƙara canja zuwa wani colour daban again. Tools, adjust. Idan mun shiga hue ɗin wannan karan sai mu mai da shi baya. Shadow mu ƙara, temperature mai da shi baya kaɗan. Kun ga wannan again shi ma wani style ne na colour. Sai mu sake shiga tools, adjust, temperature, wannan kuma za mu mai da shi baya ne gaba ɗaya. Sai mu zo kan saturation, ƙara shi kaɗan, ko kuma shi ma mai da shi baya. Kun ga wannan shi ma wani style ne daban. To da haka haka za ka ringa canja ma hotonka colour har sai ka samu kalon da kake gani kai yayi ma, kuma kalon da kake gani shi ya fi burge ka, za ka bar shi. Kuma wannan hotunan nan da muka caccanja kalon su a halin yanzu mun riga mun yi saving ɗinsu, kuma kun ga yadda ake canja ma hoto colour cikin sauƙi. Sa'annan kamar yadda na gaya muku ɗazu, akwai bidiyo da suka wuce a baya akan yadda ake editing wanda ya shafi na PicsArt ne. Idan har sun wuce ka, ya kamata ka je ka zauna ka kalle su saboda za su amfane ka. A ƙasan wannan bidiyon za ku tarar da links ko kuma in ce website da za ku bi don ku je ku yi download wannan application mai suna PicsArt.